الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على عبده وحبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، ya ‘yan uwa, ga gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa albarka cikin auren da ake, kuma da sharri Allah ya kare. Na yi fatan Allah ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa. ‘Yan mintoci na zan ba da shawara akan asalin addinin Musulunci. Idan mun ce Allahu, suna an ɗauko shi ne daga Allah yu'allihu ilahun. An gwangwaje soyayya, ana gwangwaje soyayya wanda ake gwangwaje masa soyayya. Kamar abin da zan so hankalinka ya fara kamawa da farko shine asalin addinin Musulunci soyayya ne. Wanda yake son Allah shine musulmin gaskiya. Shi kuma Allah ta'ala baya son a haɗa shi da wani a wajen soyayya. Yana son ka so shi son ya kai makura yadda son zai sa ka zamo bawansa. Abubuwan da suke sa a yi soyayya ƙwaya biyu ne kacal, ko su zamo na asali ko su zamo wadda aka nema. Na asali kamar a ce soyayya tsakaninka da babanka da mamanka da ɗanka, waɗannan soyayyar na asali ne, saboda abin da ya sa kake son babanka da mamanka saboda su ne suka haife ka, shi ya sa kake son su. Abin da ya sa kake son ɗanka saboda kai ne ka haife shi. Wannan soyayyan asali kenan. Soyayyan da ake nema kamar tsakaninka da matarka da abokinka, abin da ya sa kuke son juna saboda kuna ma juna kyakkyawar mu'amala. Kana ma matarka abin kirki, tana maka abin kirki, saboda haka kuna son juna. Abin da ya sa kake son abokinka saboda kana mashi abin kirki, shi ma yana maka abin kirki, kuna daɗaɗa ma juna. Allah mai girma da ɗaukaka ya tattara abubuwan duka shi kaɗai ya riƙe. A matakin farko, idan abin da ya sa ka so baba da mamanka saboda su ne suka haife ka, to shi Allah kuma shi ya halice ka har da su. A nan idan sun cancanci ka so su saboda dalilin haihuwa, Allah ya fi cancanta ka so shi saboda irin halitta. Idan kana son abokinka saboda yana kyautata maka, kana kyautata masa, ko wani mutumin kirki yana taimaka maka, kana son shi, Allah shi yake ba shi mutumin, kuma ya wajabta wa mutumin ya baka. A nan Allah ya tattara abin, saboda haka shi ne ya cancanci a so shi shi kaɗai. Idan ka so shi, duk wanda za ka so, za ka so shi saboda shi. Amma a matakin farko shi Allahn dole ka so shi. Son ya zamo ya yi yawa yanda zuciyarka babu abin da ke sarrafa shi sai son Allah. Idan ka haɗa son da kake ma Allah da irin son kana ma wani daban kuma, yanda zai iya yi wa Allah ya ce ka bari, wancan ya ce ka yi ka masa biyayya, ko kuma Allah ta'ala ya ce ka yi, wani ya ce ka bari, ka yi ma wancan biyayya, babu ko tantama cewa kana ma Allah abokin tarayya. Mutanen da suka zamo kafirai ba ko wani abu ne suka riƙa yi wanda ya sha bamban da abin da sauran mutane suke yi ba, kawai damuwar ita ce son da ake ma Allah suna wa wani Allah irin son shi ne sai suka zamo kafirai. Da suka so su irin son da ake ma Allah, sai suka musu irin bautan da ake ma Allah, saboda haka sai suka zamo kafirai. Subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya yi ta bayani akan waɗannan abubuwan yadda za a gane sarai. A farko farko a Suratul Baqara duka mu mun iya karantawa. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Daga cikin mutane akwai wanda ke riƙon wani koma bayan Allah a matsayin kishiyar Allah. Ba a matsayin kishiyar Allah a nan yana bauta mu wancan ba ne, a'a, nan muna maganin soyayya ne. Yana son wancan kamar irin son da yake ma Allah. Yana son Allah so mai girma, amma yana son wani Allah ma so mai girma irin son da yake ma Allah. Shi kuma Allah baya son haka. Saboda haka ne ya sa mutumin ya zamo kafiri. Da ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, sai ya ce thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Da ya ce dukan godiya da yabo na Allah ne wanda ya halicci sammai da ƙasa, wanda kuma shine ya halicci duhu da haske. To duk da wannan alherin fa, sai kuma kafirai suna riƙe wasu su daidaita su da Allah. Bi rabbihim ya'dilun, suna daidaita ubangijinsu da wani. Ko an je a lahira in an sa su a wuta za su ce tallahi in kuna lafi dalalin mubin idh nusayyikum bi rabbil alamin. Wallahi mun zamanto cikin bata mabayyani lokacin da a duniya muna daidaita ku da ubangijin halittu. A nan abin da Allah baya so mafi girma, kar ka daidaita shi da wani farko a soyayya. Wannan ɗabi'ar soyayya ta zamo ita ce hanyar bauta, ko kafirai ma sun gamsu da wannan. Saboda haka ne a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, wasu sun zo wajen shi sun nuna cewa su ma masoya Allah ne. Shine Allah ta'ala ya ce wa manzo alaihi salatu wassalam, to ka ce musu kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kun ce kuna son Allah da gaskiya ne, to ku mun biyayya. Allah mai girma da ɗaukaka har yanzu ya nuna ma dukkan al'umma cewa shi ne ya cancanci a so shi. Idan ka so shi, wanda za ka so kuma ya zamo a dalilin shi. Idan ka so wani Allah ba saboda Allah ba, to abin da ke faruwa da kai shine kana ma Allah abokin tarayya ne. Shi Allah yana son duk wanda za ka so ka so saboda shi bayan ka so shi. Ya ce innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu wallazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allaha wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah ta'ala ya ce kawai abin sani, masoyinku makusancinku shine Allah. Bayan shi sai manzonsa, bayan shi sai masu imani. Musulmi soyayyen shi zai tsaya akan guda uku nan kawai. Kana son Allah, a dalilin son Allah kana son manzon da Allah ya aiko, a dalilin son manzon da Allah ya aiko kana son waɗanda suka yi imani, kun zamo kuna hanya ɗaya. Bayan su ba ka son kowa, ko babanka ko mamanka ko ɗanka ko ɗan uwanka ko wane ne, babu wanda kake so sai idan ya zama a cikin waɗannan guda uku. Wanda ya fita a jerin guda uku nan ba ka son su. Wannan bai hana a ce akwai soyayyen ɗa da uba, akwai soyayyen ɗa da uwa, akwai waɗannan, amma soyayyen da zaka gwangwaje ba ka ji ba ka gani ba ka sarrafuwa shine son Allah. Idan kana son mutum don Allah, to a nan Allah kaɗai kake dubawa. Ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ba za ka samu mutanen da suke imani da Allah da ranar lahira, imanin gaskiya, kuma suna son wanda baya son Allah da manzo, yana saba ma abin da Allah da manzo suke so, ba za ka samu. Dole idan zuciyar mutumin nan tana son Allah da gaskiya, tana son manzon Allah da gaskiya, tana yin musulunci da gaskiya, to baya son maƙiyin Allah da manzo. Mai baiti ya ce tuhibbu aduwwi thumma taz'amu annani sadiquka inna wudda anka al'azib. Kana son makiyina kuma ka cika baki ka ce kana so na, ƙarya kake, babu wani soyayya.
Shi Allah tun da ya halicci bayi don a bauta masa ne, to sai ya tsara wa zuciya dole zai so abu guda ɗaya ne son gaskiya. Idan wani abu ya taso na soyayya, ko ya zamo wancan abun yana dacewa da abin da wannan na son gaskiya yana kansa, ya zamanto son wannan din ne, ko kuma ya zamo baya son abin da wannan na gaskiya yake so, to baya son wannan. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa shartul muhabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala muhabbatihi bila isyani. Yace sharadin soyayya shine ka riƙa ba da haɗin kai, kana son abin da wanda kake so yake so, kar ka saba. Idan Allah ta'ala yana son abu, kai kana son wani abin daban, ko ba ka son Allah. Dole sharaɗin soyayya tsakaninka da Allah, za ka riƙa ba Allah haɗin kai akan duk abin da shi Allah yake so, babu saɓani. Fa in aita lahu muhabbata thumma tadai, fa in aita lahu muhabbata, fa in aita lahu muhabbata ma khilafaka ma tuhibbu fa anta tubtani. Idan ka yi da'awan cewa kana son Allah kuma kana saba ma abin da Allah yake so, Ibn al-Qayyim ya ce fa anta dhubbu tani, ƙarya kake yi. Atuhibbu ada al-habib wa tadai hubban lahu ma zaka fi imkani. Zaka riƙa son makiyan masoyi kuma ka ce kana son masoyin, wannan abin da ba zai yi ba ne. Waɗannan abubuwan su ne asalin musulunci kenan. Idan kana yin musuluncin gaskiya, to a zuciyarka Allah kake so. Son ba ɗan kaɗan ba. Abin da zai taimake ka ka samu daman wannan babin shine zuciyanka yarda da cewa komi Allah ne ke yi, ba abin da ba Allah ne ke yi ba. Kar ka rage. Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ta'malun, da ku da abin da kuke yi duka Allah ne ya halitta. Anan komi Allah ne yake yi. Idan wannan zuciyanka ya karɓe shi da kyau, to sai ka zo a mataki na biyu. Me yasa baba da mamanka suke son ka? Saboda su suka haife ka. Allah ne ya halicce ka, Allah ya fi su son ka. Yanzu zaka ji a zuciyarka kenan ba wanda ya fi son ka sai da Allah. Kenan idan wannan ya tabbata, ka tuna cewa komai Allah ne ke yi, kuma ka tuna cewa babu wanda ya fi son ka kamar Allah, Allah ya fi kowa son ka, to za ka rayu cikin kwanciyar hankali. A nan in ka samu mai kyau, Allah ne, in mummuna ya same ka, da sanin Allah. Idan kana son alheri, za ka nema a gun Allah. In kana gudun sharri, kana son a kare ka, za ka nemi kariya a gun Allah. Idan zuciyanka ya ginu akan wannan, to abin da zai riƙa faruwa, zuciyanka zai riƙa son masoya Allah. Wanda baya son Allah, zaka ga baka son shi. Aikin da Allah baya so, zaka ga kai ma zuciyanka baya so. Da zarar zuciyanka ya so Allah na gaskiya, da an nuna maka an ce wannan ya haddace Alkur'ani, zaka ji ranka yana son shi, yana baka sha'awa. Da zarar Allah zuciyanka na son Allah na gaskiya, an ce maka wannan malami ya iya karatun addinin Allah, sai ka ji ranka yana son shi. Amma gaskiyar magana, ba saboda shi kake son shi ba, kana son shi saboda Allah ne. Idan wannan son Allah ya zauna a zuciya, to ya sannan ne ake yi musulunci. Idan ka kalli musuluncinmu a yau, ka buɗe idonka da kyau ka kalli yadda muke yi musulunci, za ka ga da yawa gaskiya muna faruwa. Domin idan ka binciki zukatan mutane da yawa a yau, me yasa wannan yana son wannan? Saboda ajin su ɗaya, sun yi aji ɗaya. Me yasa wannan yake son wannan? Tun suna yara sun tashi tare. Me yasa wannan yake son wannan? Saboda baba da maman su ɗaya ne. Me yasa wannan yake son wannan yarinyar? Saboda mai kyau ce, kyakkyawa ce, yana son ta. Da yawa in ka bincika me yasa wannan yake son wannan, shine mai gidan shi da yake ba shi kuɗi, da yake harka. Me yasa wannan yake son wannan? Da wahala ka samu yana son shi don Allah ne, da wahala ba yawa. Wannan yana nufin mu riƙa binciken imanin. Da zaran zuciyarka ta fara son wani, ka bincika ka duba ba don Allah ba ne, ka ja ma zuciyar burki cewa wannan hanyar ba daidai ba ne.
Hanyar daidai ita ce a yi soyayya don Allah. Kawai abin da yasa nake son ka, ina son ka don Allah. Abin da yasa kake so na, kana son na don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa a cikin mutanen da suka zama gabaninmu, ya ce wata rana wani mutum ya tashi zai je wani ƙauye don ziyarar wani mutum. Sai Allah ya tura mala'ika ya sauko a cikin mutum ya tsare mutum sun gaisa. Ina za ka je? Ya ce wancan ƙauyen zai. Me zai kai ka? Ya ce wani ɗan uwana ne zan je in ziyarce shi. Amma fa yana nufin ɗan uwan shi musulmi, ba ɗan uwan jini ba. Akwai wani abin da za ka samu a wajensa ne? Ya ce ba wani alherin da in ka je za ka samu. Ya ce me zai kai ka? Ya ce ina son shi ne don Allah. Sai mala'ika ya ce da shi, to ni ɗan saƙon Allah ne, Allah ya ce in sanar da kai cewa kamar yadda kake son wancan mutumin za ka je ka ziyarce shi don Allah, Allah yana son ka. A nan kaga yana da kyau a ce mu daddage zukatanmu su saba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙirga mutane da za su shiga inuwar al'arashin Allah ranar da babu inuwa sai wannan inuwar, sai ya ce da mutane biyu da suka yi soyayya don Allah, sun haɗu saboda Allah, sun rabu saboda Allah. Abin da ya sa wannan mutumin yana son wannan mutumin don Allah ne, wannan yana son Allah, yana son manzo, yana son Alkur'ani, yana son al'ummar musulmi, yana son hadisan manzo, ba shi da damuwa sai abin da Allah yake so. Idan wannan ne dalilin soyayyar, albishirin ka ranar alkiyama kana da kujeran zama a kalkashin al'arshin Allah. Lokacin da mutane ke shan rana, rana ta yi ƙasa-ƙasa, ana gargasa mutane, ƙwaƙwalwa na ta farfasa saboda zafin rana, kai a ranan kana cikin inuwar al'arshin Allah. Amma aikin da ka aikata mafi girma shine ka yi soyayya don Allah. Idan wannan ya samu, to dole zuciyanka kuma da riƙa kyaman wanda baya son Allah da manzo da musulmi. Allah mai girma da kaka ya faɗi, innal ladzina amanu wa amilus salihat sayaj'al lahum rahman huda. Wanda suka yi imani suka yi aiki nagartattu, Allah zai sanya soyayya tsakanin. Dama in ka ji baka son wani musulmi, to ai bincike. Ko kai baka yin imani mai kyau, baka aiki nagartacce, ko shi baya yin imani baya aiki nagartacce. Amma idan kana imani mai kyau, kana nagartaccen aiki, shi ma yana imani mai kyau, yana nagartaccen aiki, ba abin da zai hana ku so juna. Saboda asali ne da Allah ke ajewa a zuciya. A lokacin da duk an yi watsi da wannan daman, an koma saboda duniya, a wannan halin kuma dole za a samu kiyayya. Dama an kaga a rara yayi yawa, in kaga ana fushi da juna, in kaga ana gulmace gulmacen juna, damuwa sun yawa barkatai, akwai mummunan aiki yana shigowa. Idan akwai lalacewa, to babu soyayyen gaskiya. Idan akwai soyayyen gaskiya, to babu matsala, akwai imani. Wannan ka ajiye zan yi maka wani taki, ka riƙa bincikan zuciyarka. Duk ranar da ka ga wani mutum a zuciyanka ka fara kinsa, to ka fara bincikan kanka. Anya ayyuka na suna yin kyau? Anya imani na yana da kyau? In suna da kyau, to me yasa ina ji a zuciyata ba na son wani? Saboda ya hana ni kuɗi na ma. Akwai kuɗi na auren shi bai bani, dole zan ji raina baya son shi. Wannan babin rashin kyautatawa a zuciya wani abu ne wanda reshe ne, amma asali soyayya na imani baya raguwa a zuciya idan akwai imani da aiki nagartacce. Amma ɗabi'ansa da yana rashin baka aikin ka ya mummunan mu'amala ne. Idan bai baka haƙƙinka ba, bai kyauta ba. Idan kana da imani mai kyau, to ko ka ji zafin wannan ɗabi'an da ya yi, za ka tuna kuma kujeran musulunci, kujeran soyayyan Allah, za ka ji zuciyanka yana son shi. Yana idan kana ga mutane suna shiryawa su je su zalunci junansu, ko kaga suna faɗa suna cin mutuncin juna, ko suna ƙoƙari su kai juna a wajen hukuma a wulaƙanta su, duka irin wannan yana tasowa idan babu imani mai kyau ko babu aiki mai kyau, su ne suke haifar da wannan. Wannan musuluncin bayin Allah shine musuluncin da ake shiga aljanna da shi. Idan a zuciyanka akwai riƙon ɗan uwanka musulmi a zuciya, ba za ka shiga aljanna ba sai an cire wannan dattin. Yan aljanna idan an gama taron alkiyama, idan an sallame su za su je su shiga aljanna, za a je a tsayar da su a wani gada tukuna.
In an tsayar da su a garin, to wa naza'ana ma fi qulubihim min ghillin ikhwana, sai an cire abin da na zuciyarsu na riƙon juna a zuciya. A nan riƙon juna a zuciyar da suke yi ba ana nufin a duniya suna kin juna ba ne ba. Abin da ke faruwa shine kamar misalin da na baka ɗazu, wani mutum haƙƙinka bai baka ba, sai ka ji zafi. To zai iya yiwuwa kana ta jin zafin abin, ba wuya kuma ya zama to baka iya abin ya fita a zuciyanka kwata-kwata ba, amma asalin soyayya na addini yana nan tare da kai. Ko kuma a'a, Allah ya bashi wani alheri, ka yi fatan ka samu abun, sai ka zuciyanka zatonka ya zo ya yi muni, ka yi zaton cewa shi ya yi ƙoƙari kar ka samu alherin, zai yi ka riƙa jin zafi. Shi ma wannan idan imani ya yi kyau sosai zai share, ba za ka mutu da shi ba insha Allah. Ko ɓata lokaci ma abin ba zai daɗe a zuciyarka ba, saboda imanin zai zo ya faɗi maka cewa annabi ya ce wa alam anna ma asabaka lam yakul yukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakul yusibak. Ka sani duk abin da kaga ya same ka, ba yanda za a yi bai same ka ba. Abin da kaga bai samu ba ko bai same ka ba, ba yanda za a yi abu ya same ka. Idan wannan ya gifta zuciyarka, zaka tuna cewa to ba laifin shi ba ne, haka Allah ya tsara abin da zai faru kenan kuma ya faru. Allah sa an fahimce ni. Da yake magana akan cewa al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-dha'if wa fi kulli khairin ihris ala ma yanfa'uk fasta'in billahi wa la ta'jaz fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al fa inna lahu tafu amr shaytan. Idan ka kalle wannan har yanzu kana ji a jikinka cewa abin da ya faru da na rasa kaza dama Allah ne ya bani, abin da ya faru da na samu kaza Allah ne ya bani, abin da ya sa da na je wurin kaza na sami matsala haka Allah ya kaddara zai faru da ni, ni bawan Allah ne, ba zan iya hana Allah abin da yake so ba. Da zaran zuciyanka a duk abin da za ka yi kana kallon Allah, insha Allah ta'ala za ka rayu a duniyar nan hankalinka kullum a kwance, kuma ko cututtukan haurawan jini insha Allah ba su kama ka, saboda kullum hankalinka yana kwance. In ka samu ka san Allah ne, in ka rasa ka san Allah ne ya baka ba. Ba wani mutumin da kake tunanin cewa zai iya tare maka gaba, ba shi. Duk inda Allah ya ce zaka gifta, kowane ne ya tsaya ta wajen Allah zai kawar da kai ka wuce, ba yin zai. A nan kaga hankalinka zai zamo a cikin nutsuwa, kana son ƴan uwanka musulmi, kana ganin su kana jin daɗi. Duk abin da ka samu ka san Allah ne ya baka, duk abin da ka rasa ba wani makiyi ne ya hana ka ba. Da wannan zaka ji kullum kana cikin nutsuwa, baka da damuwa, kuma kullum fuskanka a sake, kowa jikinka da shi a sake, zaka riƙa rayuwa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa har lokacin da zaka mutu. Mutane insha Allah sai sun yi ta baki cikin rabuwa da kai, saboda ɗabi'anka mai kyau ne, kowa na jin daɗin rayuwa da kai. In ka rasa wannan to shine ka shiga uku. Da lokacin nan ya bani ya ce sauran minti 5, ko na ci minti 5 ɗin ba? Malam, na ci minti 5 naka? Saura biyu. Bayan Allah a roƙina shine zukatanmu mu riƙa ƙoƙari wajen cin nasara. Kyakkyawar ɗabi'a su ma kashi biyu ne, kamar yadda ɗazu na faɗi soyayya kashi biyu ne. Kyakkyawar ɗabi'a akwai wanda Allah yana halittar shi haka. Kyakkyawar ɗabi'a akwai wanda mutum zai nema ma kansa. A nan misali mu ce wani yana da haƙuri, zai yi haka Allah ya halicce shi da haƙuri, ko ka mishi abun haushi ba ya yin zai natsu wa shi. Wani yana da sakin fuska, zai yi haka Allah ya halicce shi kullum fuskansa sake ne. A gefe guda ana iya neman waɗannan abubuwan. Idan na iya fahimtar haƙuri abin kirki ne, zan yi ta ƙoƙari in saba da shi. Idan na iya fahimtar sakin fuska abin kirki ne, zan yi ta ƙoƙari in saba da shi. Amma a kowane irin hali dai hankalinka ka zamo kana manne da Allah. Na iya fahimtar da yawan mu ko muna sallah ma hankalinmu ba shi a gun Allah. Ana son musulmi ko na ganka zaunin shiru, abin da zan iya fahimta shine kana tare da Allah ka a tunani. Kana nan kana ta tunanin Allah na yi laifin kaza ya fi. Allah ya biya mun bukatan kaza. Allah ya bani alheri. Kullum zuciyanka ko ka zauna kai kaɗai shiru, ya kamata abin da za a yi tunaninka kenan an ganka.
To amma a gaskiya bayan ka kalle mu da yawa, da za a buɗe maka zukatanmu za ka sha mamaki. Saboda da yawa in ka ga mutum a zaune shiru, to ya rasa wani abu ne, yana ta tunani ya za ya abu ya samu. Batun cewa yana manne da Allah, ko a cikin sallah, da yawa a cikin sallah ma ba sa manne da Allah. Suna Allah Allah, ba ka gani wani yana kusa ya riga neman yin ruku da sujada. A abin da ya faru, yana sauri sauri ne, yana da lalura, yana Allah Allah, ai sauri sauri a kare sallah zai je wajen lalura. Mai biya ma mutum buƙata kuma ya bar shi a wurin. Yana masallaci, yana gaban Allah, inda zai ce amun kaza, lokacin hankalin shi bai tuna yana tare da Allah ba ne, sai ya fara tunani. Yanzu gashi shi liman ya tsawaita tuntun, ya kamata a yi ga tuntun na tabbata. Yanzu ƙarshe kafin a gama sallan ina tafi, kila mutum mu yi alkawari zai bani kuɗi, kafin mutum kila ya riga ya tafi abin shi, sai ya kama jin haushin liman ba gaira ba da yi. Wannan ai bala'i ne jama'a. Duk abin da ke haifar da wannan shine rashin haɗa zuciya da Ubangiji. Zuciyanka ya zama kullum kana manne da Ubangiji, ko a cikin sallah, ko a cikin magana, ko a cikin barci, ko a gun harka, kullum Allah kana cikin tunaninka. In da aka yi abu, za ka yi tunanin wannan abun yana dacewa da Allah, Allah yana son kaza. In kana rayuwa a wannan, za ka ji daɗi insha Allah. In ka rasa wannan, shine zai iya yiwa a cikin rayuwa kar ka samun damuwa. Irin wannan bala'in ne idan ya yi yawa, za ka samu wani ba Allah ya kiya ba, yana tafiya ka hanya sai ya riƙa magana shi kadai. Sani ya gaba. Wani shi ma yana jin haushi. To ko ranan ma na ce assalamu alaikum, yana ji ko kula ni bai ba. Ai alama yana da damuwa da ni. In ba Allah ya kiyaye ba wannan, haka wani yana tafiya shi kadai akan hanya, to ya zai yi ne? Ya zai yi? Kaga ana ai taɓa hankali ya fara samuwa. Abin da ke haifar da shi shine rashin yarda a samu kusanci da Allah. Allah ya taimake mu, ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa. Allah ya ba mu ikon samun kusanci da shi a kowane lokaci. Allah ya gafarta laifukan, ya ba mu aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.